Zuciya ashe in ka biye sai ka ji jiki. Mai budurwar zuciya yawa jikansa tsiya. Alhaki dai kwikwiyo ne ƙarya ba ta ɗiya.
Gashi na yalla bai.
Yake shi ne wannan?
Gashi yau ya ɗauki
Sannu baba.
Yauwa.
Ina wuni?
jangon ƙarshen masu
Sannu, na gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ya wajen naku?
Lafiya ƙalau.
ture ka gatsiya
Ya lokaci?
Lokaci gashi muna cikin ta.
halinka yau sai ka ji jiki.
To alhamdulillah.
A gurguje baba, wannan bawan Allah ne ya je report ɗinka a station akan wasu kuɗi nashi.
Ba ci aka yi ba. To yanzu na san da su. Da can yana zuwa yana mana magana, muna ta yi. Na ce ban san da su. Tun da hukuma ta shiga, na san.
Ka ji ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Na je, eh, na zama
Ka ji ko?
Eh, na
Da ya ce kwata-kwata shi ban ba shi kuɗi ba.
ba to wannan magana mu ne da kai.
yanzu ai yayi a gabana.
Magana mu ne da kai.
To,
Ko kana za ka iya wani abu.
a biya ni.
Yaro, kwantar da hankalinka. Ai ka yi kyan kai tunda haka tuna da hukuma ka je kai report a station, ko ba haka ba?
Shi ne gaskiya.
Saboda haka baba,
Nan na ga ya gaskiya, nan na ga ya hikima. Shi da ma in dai kaga mutum da gemu, wai da saje da gemu, to ya shingice fuskarsa. Eh, ba komai zai shiga fuskar shi ba.
yanzu a gurguje ba za mu yi aiki akan titi ba. Ya je ya rubuta statement a station, shine aka ce kai ma an kawo ka ka zo ka rubuta naka.
Na san wannan magana. Amma in ma na je can irin ka zan taras.
Haka ne.
To tun da haka ne magana ne kawai, magana in ma mun je can kuɗi ne babu, amma na san da su. Zancen kenan. Yanzu ku je kai, ka kai ba rashin kunya, ka kai ba rashin kunya wanda da hukuma ba.
Kai, kai, na, babu fa, ni wallahi ba zan
Yaro,
Ba za ka
haƙura ba.
kaga ji, kai saurare ni.
yi da ba? To ban san don Allah ranka ne, yi man aikin gafara, yi man aikin gafara, ban san da su ba.
Tsaya saurare ni. Saurare ni, kada ka tada hankalinka.
Ah!
Kana ji fa yana bai san da su ba.
Ka tsaya mana, me amfanin zuwa ka kai hukuma ƙara ba don a bi maka haƙƙinka ba?
Da kai ba. Ha, haba malam.
To ai kwantar da hankalinka kamar kuɗinka sun fito, ya isa, ya fi ƙarfin hukuma ne shi?
Gaskiya sai ya biya ni. Gaskiya sai ya biya ni.
Duk wanda
To kwantar da hankalinka, kar ka ƙara magana. Saboda haka baba, mu hukuma ba ma yin aiki akan titi, ba haka muke ba. Dole sai mun dangana ga station. Dole ne.
ana ranka daɗe. Kuɗi na san da kuɗi. Kuma kai na san ka hukuma ne. Kuma hukuma ba a yi mata wasa. Kowaye shi. Bai yi ƙarfin hukuma ba. Ko ba haka ba ne zancen yake. Kai indin kai ne.
A ni ka daina ma, ni ba nan kai.
Kai indin kai ne.
A?
A kai.
Bari to ba kai.
Kai, ba na ce kaka ƙara magana ba?
Ya zai mana rashin kunya.
Ka ƙyale ni da shi, ai ka riga ka ai baka ɗauki doka a hannu
Da can ka iya da iya ka iya karɓa ne?
Ai dan na san hukumar ne shi yasa, amma da ka ga yadda za a yi ma.
ba. To, baba, listen to me. Yanzu da Allah ba na son ɓata lokaci, kaga ban zo da biro da takarda a nan ba.
Yawwa.
Da zan yi statement akan titi da zan taho da biro.
Ayya shi ne. Eh, da sai ka rubuta. Eh, da sai ka rubuta.
To dole sai mun koma kan kanta.
Sai ka rubuta.
Saboda haka sai ka daure ka tashi mu ƙarasa.
Wai ta gidan nan ko za su samu biro takarda?
A'a ai ba komai, akwai muna da shi a station, biro da takardan ba ya ka tambayo a gida ba.
To. To mu je mana, dan ina ne wurin abin din? Wani police station?
Kwalli division, kwalli division.
Oh, na san wurin.
To sai mu ƙarasa.
Ni fa yalla bai muka je fa in
Eh, in ku je ku ce na gaida ba mai yi.
A ai da kai za mu je
bai biya ni ba kawai a kulle shi.
Eh, mu je.
ka gaishe shi wani.
Kawai a ɗaure shi in dai bai biya ni ba. Kawai a kulle shi.
Kaji na bakin sa.
Na ce maka ka daina tada hankalinka. In kana tada hankalinka sai
Yana so zage ni.
Ya tashi mu tafi.
in ga kamar
Ka ba shi wuri ka yi ɗiba.
Ya tashi mu
gashi baba.
Ya ba duk da
Tattarar rakenka mu je ka ƙarasa.
Woo! Baba.
da can ka karɓa mana, da can ka karɓa mana.
Baba.
Tattara mu je ka ƙarasa sha a can da Allah.
Wa ko
A tattara tattara.
ka koyi bai Allah.
A'a. Ɗebi rakenka.
Bari in taimaka mai ɗeban masa.
Ya ɗauki kuɗi rabi.
Yau mu je. Ba komai mu je duk ina gani.
A ban sha ba, mu je.
Ba abin da mazafi, amma hannunka na san dahi da ke hannun shi. Na san dahi ke da hannun shi ya zo shi ya mun ci mutunci.
Yi haƙuri. Baba kai mahaifinmu ne.
Ya mayar ya mayar ranka dai sai ya mayar.
Mu je da Allah. Ba na so in riƙa haɗa ka da Allah mu je akan magana ɗaya baba.
Sai in ajiye.
Mu je.
Aje.
Sai in ajiye.
Ba ni nan ni na riƙe ni. Ni
Ah!
An fasa taimakon.
yadda da kai ban ni Allah. Mu je.
Ka sa dahi a hannunka ka zo ka zo.
It's okay baba, mu je mu je ya.
Daga fa.
San zuciya ashe in ka biye sai ka ji jiki. Mai budurwar zuciya yawa jikansa tsiya. Alhaki dai kwikwiyo ne ƙarya ba ta ɗiya. Gashi yau ya ɗauki jangon ƙarshen masu riya. Ture ka gatsiya halinka yau sai ka ji jiki.
Malam Sani, haƙuri za ka yi, ka Yi haƙuri da dukkanin abin da ya faru a kanka wanda ya riga ya wuce. Duk abin da ka gani a duniyan nan, Allah Ubangiji shi ya kaddara shi, inda duk ya faru shi ya rubuta haka kuma za a yi. Babu wani mutum da zai kauce wa irin tafarkin da Allah Ubangiji ya ɗora shi a kai wanda ya kaddara masa kowa ya shi. Dangane da abin da ya faru, ko da ke mun yi shawara da kowa ba, amma na yanke shawarar na baka Rabi'a aure, amma ya ka gani?
Na'am.
Rabi'a zan baka ta zama madadin wacce ka rasa. Menene shawararka?
To, ai Allah ya gafarta malam, ka gama magana tun a farko da kace abin da Allah ya kadarta. To, ni ma na karɓa, babu komai, na karɓa. Ai har abada ba a bari a kwashe dai.
Gaskiya ne.
Eh, na karɓa.
Gaskiya ne.
Kuma na gode madalla. Allah isa hakan ne ya fi alkhairi.
Amin.
Dan sau dubu zaka ga kai zaɓinka da ka zaɓa ba shine zaɓin Allah ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum.
Allahu
Na'am.
Malam, dan Allah dan Annabi a roƙan mun shi. Dan Allah dan Annabi ya yafe mun wallahi, sai yanzu na gane kure na wallahi. Na yi kurakure da dama wallahi, kuma wallahi ta bawa ce wallahi duk ta ja mun wannan wallahi. Dan Allah ina neman gafara a gurin su.
Allah ya gafarta malam.
Na'am.
Duk mutumin da yake da hannu akan wannan lamari, idan kabarinsa yana ci da wutar lazawiya, ba zan yafe ma ba. Na sha wahala, na bi dare, na bi rana akan nema, ba na iya bacci domin me na tsira da mutunci na.
Dan Allah dan Annabi malam, dan Allah dan Annabi. Wallahi duk ta bawa ce wallahi ta dora ni akan keken beran nan wallahi. Gashi ya shiga.
Dama ai abin da kika maimaita kenan. Abin da kika maimaita kenan. To Malam Sani, waccan kalma da na gaya maka ta farko dai ta haƙurin nan ita ce zan sake gaya maka. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, Allah Ubangiji bai wa kowane irin bawa kowace irin kyauta mafi faɗi da yalwa wacce ta kai haƙuri. Bahaushe yana yin magana mai kama da nasi, yana cewa kowa ya haƙuri ice bai ci nasara ba, haƙurin nan kaɗai. Yi koyi da ta'ada irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya yin sakamako da mummuna akan mummuna idan aka yi masa. Duk lokacin da aka masa mummuna sai yi kyakkyawa. Saboda ka gaba baka san me Allah zai yi. Ta iya yiwa Rabi'a ta zama ita ce tushen arzikinka har na lahira.
Shike gafarta malam.
Eh.
Wannan lamari da kai sun ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na yafe
Sallallahu alaihi wasallam.
To
musu
Allah mun gode
alhamdulillah.
har abada.
maka.
To masha
Duk ma wanda ya min laifi na yafe masa duniya da lahira, arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne.
Eh.
To
Ni ma ina roƙonka duk abubuwan da na maka don Allah ka yafe min, ka yi haƙuri.
sai ka gafarta mata.
Na yafe miki.
Irin abin da ya faru a kanki babu abin da ya dace miki illa ki fawwala wa Ubangiji lamarinki da isa miki. Da daman akan samu mutane wanda suke da lamari irin wanda kike kansa, amma sun yi haƙuri har Allah Ubangiji ya sa sun ci gaba da rayuwarsu har ta je ƙarshe kuma, domin sun bi hanyoyin da aka ɗora su a kai. Sannan kuma da yawa an samu mutane wanda irin halin da ke ciki suna cikinsa, amma kuma haka suke rayuwa. Kuma ke jan hankali na a wajen ki shine ki fawwala wa Allah irin halin da kika tsinci kanki a cikinsa. Da yawa ana cewa cuta ba mutuwa, kuma al'umma da dama suna tafiya a irin gwadaban da kike tafiya, amma idan suka ɗau wani tsari Allah yana sa su gama rayuwarsu ba tare da wani abin sun su. Ubangiji Allah ya sauka. Allah ya kiyaye gaba. Yau Annabi
Abu malam na gode.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا.
Amin. Allah ya datar da mu. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mun mutu mu kwanta.
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله عليه وسلم.
Fatiha.